Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 116. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Alhamdulillah, hannun Manal bai tashi ba. Sai dai wajen ya yi ja sosai, amma ta ce ba ta jin zafi. Haka suka shirya suka fita tafsir. Banda mami, banda Nuratu, banda Sahiba. Hakan sai ya bawa Ummu mamaki, sai dai bata ce komai ba a tunaninta ko za su biyo su a baya. Amma kuma har suka je wajen tafsir ɗin suka dawo shiru. Ina muka dakata a babin da ya wuce, su kuma za mu ɗora. Oho musu yaran ko a jikinsu. Dan suna ajiye ma hijabansu can inda swimming pool yake suka nufa, a ce wasu ya fi sanyi. Ummu bata hana su ba, dan ita ma kwanciyar ta don ta huta. Su Manal sun zo za su gifta ta sashin mami, Haula ta tare su ta ce Manal ta je, in ji mami. Ba tare da wani damuwa ko kawo wani abu a rai ba Manal ta bi ta. Su Najima suka wuce abinsu. A falon ƙasa Manal ta samu mami da Sahiba da Nuratu zaune. Ba tare da ta kalle su ba ta ƙarasa inda mami take cike da girmamawa ta ce mata, "Mami, ina kwana?" Banza mami ta mata, bata amsa mata ba. A tunanin Manal bata ji ta ba, sai ta sake maimaitawa tana ɗan ɗagowa ta kalli mami ɗin. Amma nan ma bata amsa ba. Sai ma dariya da Nuratu da Sahiba suka sanya. Sai kawai abin ya soki zuciyar Manal. Wata irin zuciya ta shiga yunƙuro mata a wuya. Amma sai ta danne da ƙyar ta ce, "Mami, gani." Ai bata rufe baki ba kawai ta ji saukar mari. Kafin ta gama dawowa hayyacinta aka sake sauke mata wani. Cikin wata irin kaushin murya mami ta nuna Manal da kanta ke ƙasa dafa da kumatunta da duka hannayenta biyu. Mami ce ta ce mata, "Na farko wanda kika sa yi Nuratu ne, na biyu gargaɗi ne. Wallahi wallahi daga yau idan kika sake zama ko da sanadin kallon banza Ajuwa da ya Nuratu a gidan nan, na rantse miki da Allah sai na saka shi ya miki saki uku. Banda ma jaraba da bakin naci irin na yaran yanzu da baka isa ka tankwara shi ba, me Ajwad zai yi da ke sauran wasu? Ko da yake ban ga laifinsa ba dan aiki ne na asiri." Sharaf Sahiba ta amshe da faɗin, "Wallahi fa asiri mami, kuma lokaci ne zai warware sa don uban mutum sai ya wulaƙanta. Cikin ma ya sani ko a waje aka yo su aka manna masa." Da sauri Nura ta cafe zancen Sahiba ta ce, "Ke wulaƙanta ma kaɗai yake tunani anti. Wawuya jaka kawai, ya kika gani yanzu? Ya yi min ɗaya an miki biyu. Nan gaba ma ni ce nan zan miki ba mami ba. Karuwa kawai mai cikin shege." A mamakin su wani kalan murmushi Manal ta yi. Sai kuma ta sauke hannunta daga saman fuskarta ta kalli mami. Murmushi ta sake sakar mata ba tare da ta ce komai ba ta miƙe abinta. Cike da wani irin takun ƙasaita ta isa ta je gaban su Sahiba ta tsaya. Manyan idanuwanta ta sauke akan Sahiba da ta saki baki da hanci da ido tana kallonta. Cike da wani irin sano Manal ta ɗan rankwafo kanta tare da kallonta cikin idanuwanta, kana ta ce mata, "Madan, kar ki yi gaggawa. Kin san ita zuru ba ta cin zuru sai dai a haɗu a yi zuru-zuru. Shi kuma cikin shege da kike faɗi? Shi kuma cikin shegen da kike faɗi. Ai tare muka roro shi a waje da ubansa don kin san shi ne kwartan nawa. Ɗan soyayya kenan ba haɗin gambiza ba, auren haɗin iyaye da tsiya-tsiya." Sai ta wani kashe mata ido ɗaya tare da sake sakar mata murmushi. Ta kuma miƙe a tsaye ta juya ga Nuratu ta ce mata, "Ita ai uwa ce don ta mari wannan fuskar tamkar ta isa ne ko don darajar wanda ta haifa mu. Babu kuma babbar wawiya jaka kamar ke da saurayin da kike kwaɗayi da burin aure ɗaga hannunsa a lokacin da yake rungume da matarsa a ƙirjinsa. A kuma gaban ƙannensa da mamansa. Kana kuma da abbansa da yayyansa. Haka zalika da ankul ɗinsa da yayarki da 'yan aiki. Ya sharara miki marin da har ki koma ga Allah sawunsa ya zauna daram a cikin zuciyarki ba dai akan fuskarki ba. Kin ga ko karuwai kawai ake ma irin wannan wulaƙantawar." Ita ma ta kashe mata ido ɗaya ta gaba. Har ta wuce sai kuma ta dawo. Dukowa ta daidai saitin kunnen Nuratu cike da raɗa ta furta cewa, "Idan kika ce za ki zuba wasan da ni, to fuskar ki ce za ta yi ta shan maruka a wajen mijina. Har sai kin fara ɓuya daga kallon mutane. Ke har ma ni uban ubanki zance. Dan Ajwad baya iya ɗaga ma wanda ko ya harare ni ƙafa. Ga assignment zan baki. Ki ajiye a ranki mijina nawa ne ni kaɗai don ba kowane nama yake iya ci ba. Dan wani naman warinsa ya fi mushen jaki cika waje. Na barki lafiya mayyar mijina."
Ki kuma kiyaye haɗuwar mu don waɗannan marukan biyu sai na dawo da su taki fuskar. Wani irin rawa jikin Nuratu yake yi a fusace ta wani irin yunƙurawa ta riƙo rigar Manal. Baya ta fuskota tana faɗin, kafin ki maido min da su ɗin ni bari na ƙara miki da nawa don ubanki. Ai a bazata Manal na juyowa ta antaya ma fuskar Nuratu mari. Ta sake ɗauke ta da wani marin na biyu. Za ta ƙara na uku Sahiba ta zaburo. Ita ma ɗaga hannu Manal ɗin ta za ta wanke mata marin. Sai kuma mai ta tuna oho dai ta fasa ta murmushi kawai. Gira a sama ta ɗaga ta ce mata, kin ci darajar babban yaya. Daga haka Manal ta gaba abinta. Wani irin sake ƙoƙarin fusgo ta Nuratu da jikinta ke rawa ta yi. Kawai siket ɗinta ya harɗe ta sai ga ta a ƙasa wanwar. Wata banzar dariya Manal da ke ƙarasa ficewa ta saki. Mami da Sahiba da suka yi suman zaune suna kallon Manal suka zaburo akan Nuratu a tare. Sosai wani irin zuciya ke cin Manal. Ta kuma hana kanta yin kukan da yake taho mata. Ba marin bane kuma ya saka ta kukan ba. Ba kuma maganganun su Nuratun bane don ko kaɗan ba su yi mata zafi ba. Mamakin mami ne ke cin zuciyarta da tausayin su AA da tausayin Ummu. Kai da ma family ɗin Darma gaba ɗaya. Yanda Allah ya ba mu mutanen nan haɗin kai da ƙaunar juna, al'amarin mami ba ƙaramin girgiza su zai yi ba duk ranar da suka fahimta. Ita kanta mami tausayi take bata, dan tabbas in har aka kai ga wannan gaɓar ta san za ta yi losing ne. Komai za ta rasa, miji, ‘ya'yan da take yaƙi a kansu, da ma rayuwar farin ciki gaba ɗaya. Ya Allah, Anti Manal, me ya faru a fuskarki haka ne? Firgici tik Manal ta dawo hayyacinta. Kallon Najima da ta yi maganar ta sai ta saki murmushi cike da basarwa ta ce mata, ba komai, ina ga baccin da na ɗan yi ne fa a masallaci. Cike da rashin yarda Najima ta tsatsare ta da idanuwa ta ce mata, barci ko mari? Wannan mari ne anti, wane ne ya mare ki, Nuratu? Murmushi kawai Manal ta za ta yi magana a bazata suka ji maganar AA da ke faɗin, lafiya? Duka juyawa suka cike da damuwa. Najima ta kalle shi ta ce masa, Ankul, anti ce aka kira sashin mami, kaga kuma ta fito fuskarta da sashin mari. Kallon Manal ɗin Arke suna haɗa idanuwa sai ta yi yunƙurin barin wajen. Cikin wata irin dakewar murya da Manal bata taɓa sanin Arke ɗin ya mallaka ba ya ce, Manal. Cak Manal ta tsaya sai dai bata juyo ba. Takowa a hankali ya koma gabanta. Fuskarta da kyau ya kalla sosai. Tabbas, sahun mari ne. Sai kawai ya kau da kansa. Shiru na kusan sakan 5 kafin ya dawo da kallonsa kansu. Babu alamar wasa a tattare da shi ya juya ya bar wajen yana faɗin, ku biyo ni. Ji Manal ta kamar ba za ta je ɗin ba amma sai ta kasa hakan. Don ko babu komai fa Arke fa a matsayin kawun su AA yake. Ƙanin Ummu ne uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin Abba. Ba ma ta gama tunani ba Najima ta ja hannunta suka bi shi. Ta can bayan sashin baƙi suka je. Ita Manal ma bata taɓa sanin akwai wajen zama a wajen ba sai yau. Yana zaunawa su ma nuna musu wajen zama, zama suka yi. Ba tare da ya kalle su ba a yanzu ya furta cewa, Nuratu ce ta mare ki? Murmushin takaici kaɗan Manal ta yi, kafin ita ma cike da girmamawa ta ce masa, Ankul, wace ce Nuratu da zan zauna ta dake ni? Kansa ya jinjina kana ya kuma kallonta ya ce mata, Sahiba ce? Nan ma kai ta girgiza masa alamar a'a. Maimakon saka tambayar ta wane ne sai kawai ya kaɗa kai don ya fahimci wadda yake hasashen ce. Kansa tsaye ya furta cewa, kin san wani ɓoyen abu da ya shafe ta ne dama kafin yau? Shiru Manal ta kasa magana tsawon mintuna 2 ba ta da niyyar cewa komai. Arke da ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kansa ya ce mata, tsawon wannan lokaci kika san ainihinta? Ido ta ɗago ta kalle sa, ganin babu alamar wasa a tattare da shi a ankul ɗinsa yake saka ta mai da kanta ta dukar. Hannunta na wasa da ɗaya hannun ta ce masa, Ankul, me amfanin tone-tonen? Ta ci darajar wanda ya ajiye ta da waɗanda take ta tada jijiyar wuyan a kansu. Ni har ga Allah bana buƙatar wani kace na ce a kanta. Matsalata da damuwa ta ɗaya ce, ta yadda zan ba mu Ummu garkuwa daga shirri da tugunta ita da ahalinta. Amma dama kai ka san ita wace ce tuni? Murmushi Arke ya kalle ta kana ya ce mata, tabbas tun kusan shekaru 2 da suka wuce wasu abubuwan da suka fara saka ni a shakku. Sai dai akan aurenku na samu tabbacin da nake buƙata. A baya ga baki ɗaya hasashe kawai da zargi nake yi.
Kallon shi Manal ta yi sosai ta ce masa, "Saboda haka kenan ka aikata abin da ya faru?" Jiyar da kansa Arke ya kana ya ce mata, "Hakan dai shine ya kamata. Manal, ki bar wani pretending. Kina son shi kamar yadda yake son ki. Soyayyar da AA ke miki ba wasan yara ba ce. Dan na jima ban taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Kuma har abada ba za ki taɓa samun wanda zai so ki kamar Ajwad ba." Da sauri Manal ta ɗago ta kalle sa. Ɗauke kansa ya daga saitinsa ya haɗiye wani abu mai nauyi a cikin maƙoshinsa. Yana kuma addu'ar Ubangiji ya nisanta shi da shaiɗanin da ke kisima mai abubuwa a zuciyar shi. Dan ya yi ma Allah alƙawarin har abada ba zai sake kallon Manal da wata siffa ba, bayan ta matar ɗan ɗan uwansa. Jinjina mata kai ya ci gaba da faɗin, "Yes, da gaske nake Manal, ba za ki taɓa samu ba. In dai a ɓangaren soyayya ce irin ta namiji da mace take buri da bigiran zama ma'aurata. Kuma ke ma kin san haka. Idan ma baki sani ba, duk ran da aka bashi ke zai tabbatar miki, na yi imanin haka. Dan tun farkon ƙuruciya dama ke ce kike kallon tarayyarku a matsayin abokai kawai, wanda kuma kuka shaƙu. Amma ga Ajwad sam ba haka ba ne. Tun asali tun fari son ki yake yi. Domin tabbatarwa ki je ki karanta wannan. Kar ki bari ya gani dan bai san na ɗauka ba, shi yasa na naɗe bayan littafin da wannan takardar. Zuwa anjima ki ba ma Najima ta kawo min." Hannun Manal na rawa ta amsa. Ƙaramar jota ce an naɗe ta da farar takarda ta yadda ba za a gane ainihin bangon ba. Arke ne ya ɗauke kansa daga kallonta ya ci gaba da faɗin, "Kin ce kina son ba ma anti garkuwa ko? To fa ta hanya ɗaya ce jar za a yi hakan. Amma duk sauran da za ki hanga ko hasashe ba masu yiwuwa ba ne. Don ko babu komai za mu kalli darajar masu daraja a kanta." Najima za ta yi magana don ita duk sun rikita ta, Arke mata alamar zifin. Shiru kawai ta tare da saka hannunta ta riƙe bakin. Manalla ta fara jin nutsuwa da tattaunawar, ta kalle shi ta ce masa, "Wace hanya kenan, Uncle Arke?" Murmushi ya kana ya ce mata, "Yafe wa Ajwad, yi masa afuwa daga laifinsa. Duk da na san abu ne mai wahala kuma mai ciwon gaske. Amma idan kika tuna alkhairin baya sai a yafe. Wannan sai a kalle su a matsayin kuskure da ajizanci na ɗan adam da kuma jarabawa. Ke a kanki a diary ɗin da kika bani babu inda Ajwad ya taɓa ko gwada aikata abin da ya aikata a gare ki ko da wasa. Me zai sa ba za mu yi tunanin abin da ya faru akwai wani abu a ƙasa ba? Musamman idan muka kalli shan zoɓo kamar daga shi komai ya faru." Da wani irin mamaki Manal ke kallon Arke ta ce masa, "Zoɓo, Uncle?" Ci gaba da magana Arke da faɗin, "Yes, dole akwai wani abu a cikin wannan zoɓon da kuka sha. Kuma ko ma menene Ajwad ya san shi, daga baya ɓoyewa kawai yake yi. Akwai dalilin kuma da yasa ya zaɓi yin ajiya a duhu. A yanzu bayan haɗuwar ku zuwa yanzu da kuke ma'aurata, ya taɓa tada miki wancan maganar?" Shiru Manal ta kanta ta girgiza masa alamar a'a. Ɗorawa Arke da cewa, "Ya taɓa baki haƙuri ko ta wata siga ce balle nuna miki shi mai laifi ne babba a gare ki?" Nan ma Manal girgiza mai kai ta yi alamar a'a. Murmushi Arke ya ci gaba da faɗin, "To wannan ya isa ya zame miki hujja babba. Amma kuma na miki uzuri, don wancan abin da ya faru kina da ƙarancin shekaru. Shi yasa baki taɓa zama kin yi nazarin komai a kansa ba. Kawai dai kin yi jiyyar shock ɗin da kika shiga ne. Sannan rabuwarku ta haddasa miki ciwon zuciyar da kika sha fama. Sai kuma jin zafin abin da ya faru. Don dole ne hakan ga kowace mace in dai irin haka ta faru da ita." Da sauri Manal ta kalle sa. Nan ya ɗan ɗage kafaɗa ya ci gaba da faɗin, "Kar ki yi wani musu. Shi yasa na ce miki kina son AA ke ma har yanzu. Kin san kuwa ƙarfin da ciwon zuciyarki yayi, Manal? Kin faje wani mataki ne da komai zai iya faruwa da ke. Amma tun da Ajwad ya dawo rayuwarki bayan farko-farko da ya motsa ciwon ki ya ƙara motsa miki ne?" Gabaki ɗaya Manal ji ta kunya ta lallaɓe ta. Arke da ya fahimta ya ci gaba da faɗin, "Duk da na san an ɗora ki a magani mai kyau da inganci, da a ce baki sake haɗuwa da Ajwad ba a tsakanin nan, Tasirinsa kaɗan ne kuma zai zama na ɗan lokaci ne. Amma da yake zuciyar ta samu abin da take so yanzu gashi komai normal ba? Ba wai ke kaɗai ba, shi kanshi AA ɗin ya shiga makamancin halin da kike ciki ne. Ko ma fiye da naki. Dan sai da ya shiga wani mugun depression a shekarun baya da kowa ya ɗauka brain ɗinsa ya taɓa nema. Amma tun da aka ce yau kin zama mallakinsa, kin ga ya sake yin wata cuta da ta shafi hakan? Ba zai yi ba, saboda zukatan sun kasance a tare. Sun kuma samu abin da suke so. Don haka ina roƙonki, ina kuma baki shawarar ɗaura ɗamarar ba ma mijinki haɗin kan zaman lafiya. Ki kuma ajiye komai gefe ki bashi irin soyayyar da yake so. Wannan shine kawai dafin da zai ta cizon matar cin ya kuma faranta ran anti. Dan a duniyan nan auren ku ke da Ajwar da haihuwar Fauzan ce kawai damuwar da na san tana damunta. Na biyu, auren Najima da Fauzan. Waɗannan biyun za su sa ta samu cikar burinta, na tabbatar. Da wani irin firgici Najima ta kalli Arke ya harare ta, sai ta saukar da kanta ƙasa. Manal da wani irin farin ciki ya lulluɓe ta ta kalli Arke ta ce masa, "Ankul, da gaske wai?" Yar dariya Arke ya tare da faɗin, "Da gaske kuwa, munafukai suna ɓoyewa ne kawai. Amma ina son komai ya fito fili zuwa bayan sallah a haɗa da bikinku a yi nasu. To in dai muka yi ma mataccen wannan dukan, zai gigita ta ba na wasa ba. Hakan zai ba mu anti garkuwa daga tarkon da take son ɗana mata. Don burinta a yanzu ta yanda za ta ƙwace su Ajwad a hannun anti ne. Bayan kuma ita da hannunta ta bata. Ta san kuma aikata hakan zai iya kai rayuwar anti ƙarshe ta mutu ta bar mata mijin da 'ya'yan shi yasa. Babu kuma ta hanyar da za ta iya yin hakan sai ta aura musu matan da take so. Su kasance kuma daga ɓangarenta. Yanda ko anti ta rasa ranta ta ci nasara akan yaran su ma kansu ta yanda ba su isa su bijire mata ta kowace fuska ba. Ƙaryarta kuma ta sha ƙarya. Tun da dai ta wannan kyautar har gaban abada ba za ta koma hannunta ba wallahi. Kuma insha Allahu anti da yaya da yaran nan guda uku suna tare da juna, sai dai ita ta fita a cikinsu.
Wannan shi ne ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya, isa da gama insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana 'yarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya, kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa.
Domin samun magungunansu.